Shi ina jin ko nuska 500,000 suka ce sun buga majanan, suna raba shi kyauta a duniya. Dama littafin yan bidiya haka zaka gani. If'al wala haraj, shi kuma kofi miliyan 1 suka buga, shi ma suna raba shi majanan kyauta. Haka littafin yan bidiya ko da yaushe ake yi. Amma duk da haka za su yada su kashe dukiyar, sun matakunu alaihim hasara sun yughlabuna ma asara kuma a yi nasara kansu. Kalmar gaskiya ita daban take. Ina baku wannan bayanin ne kawai kwankwasa muku kafin ranar da za mu zauna mu hallala kadiyar. Za mu so da littafin da suke rabawa ɗin mai bayani dalla-dalla. Amma yanzu ina son iqamatul hujja, shi yasa nake so mu fuskanci juna da shi mu tattauna, watakila ya janye, watakila. Amma ya yi zurfi, Bahaushe ya ce wanda ya nisa bai cin kira. Amma muna sa ran ya janye, amma dai dan iqamatul hujja za mu gaya mishi wannan aqidar baƙa ce, tana saba ma Ahlus sunna. Aqida ce wacce take ta khawarij, suna ce mata al-ibadiyya. Gashi a rubuce a littafin sunan su ɗan ibadiyya. Malaman sunna duk sun yi magana kan waye ibadiyya. Sai kai makararre a yanzu wannan shekaru da ilimi ya yawatu ko ina, za ka ɗauko wannan tsohuwar bakar aƙida ka ce wai za ka jaddada ta? Kai co, ala waɗannan naka ya lalace. Wa alaikum assalam. Ina so in mishi iqamatul hujja ne da komai tukunna, yanzu ƙoƙari nake in haɗu da shi tukunna. Yana nan ƙila ba za ka san shi ba domin baƙo ne, zuwa ya zauna a unguwar. Daga wata ƙasa ya zo ya zauna a unguwar zai yaɗa, amma yana jin Hausa kamar yadda kake ji. Wallahu musta'an. Wato yana gaya muku wannan ne kawai domin ku fahimci da'awa ba tarihi ba ce. A'a, itiqadi ne da dole zaka mururi a cikinta kowane zamani ka samu kanka. Wannan abin da aka raina sai gashi wai yanzu shine wasu suke ma da'awa a kai. Za su yi maka jarhu da ta'adili akan yaddanka ko rashin yaddanka. Wallahu musta'an. Kullum muna karatu muna da ganin kiman annabawa da wahalan da suka sha da mutane da kiman malaman sunna. Muna musu salati, muna musu addu'a saboda wahalan da suka sha. To wannan tarihi na yanke mana ne. Malam sai ya ce wa'alam annahu la yazalu an-nasu fi isabatin min ahli al-haqqi. Mutane ba za su gushe ba suna dace da mutanen ƙwarai na gaskiya masu kira akan da'a da sunna da aqida ta magabata da rusa bid'o'i, ba sa daga kafa akai. Min ahli al-haqqi was sunnah yahdihimullahu wa yahdi bihim ghayrahum. Allah yana shiryar da su kuma yana shiryar da wasu da su. Su shiryayyu ne kuma suna shiryarwa, Allah ka sa mu ciki. To a kowane zamani ba a rasa su, shine abin da Imam Barbahari ke nuna mana. Wa yuhyi bihim sunana, da su Allah yake raya sunnoni, Allah ka raya sunnoni da mu. Fa humul ladina wasafahum Allah ta'ala ma qillatihim inda ikhtilaf. Fa qala, sune Allah ya siffanta su tare da ƙarancin su, ba su da yawa a duniya. Kullum muna roƙo Allah ya sa mu cikin yan kaɗan. Nan haka kenan mukhalafa ya mana yawa. Yan ƙungiya su khalafa tunda mu ne yan kaɗan. Rafidawa su khalafa mana tunda mu ne yan kaɗan. Sufiya su khalafa mana, mu ne yan kaɗan. Yan Ahzab hizbiyun su ma su khalafa mana tunda mu ne yan kaɗan. Yan ikwan su khalafa mana tun bi ma'ana masu khalafa mana sun ninninka mu ninki ta ko ta ina. Shi yasa dole kai ka fahimci addinin nan yana da kima, ka bi shi da sannu, ka bi shi da natsuwa. Addu alaiha bin nawajis. In baka bi shi ta haka ba zai gallabe ka kayar shi ka yi gaba. To wannan tare da ƙarancin su Allah ya siffanta mana su yake cewa wa makhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum. Sabanin ma mutane ba su yi ba sai bayan da ilimi ya zo musu, amma dan ɗagawa da baghyan bainahum ba dan ilimi ba. Mutane suna cikin duhu, sai ka zo ka ce musu ga sunna a sallah, ku riƙa riƙe hannu a sallah, saki baya da ma'ana, sallama uku ba shi da asali, ku yi sallama biyu kamar yadda Annabi sallama ya yi misali.
Ku rinka daidaita sahu. Gefen mu'amala na tufafin jikinka, ga yadda Annabi ya ce ka sanya tufafi, kar ya wuce idon sahu. Gemu, ku daina aske shi kuna zubarwa, muhimmin abu ne a wurin musulmi, yana da kima, ku bar shi a fuskan ku, ba abin zubarwa ba ne. Hijabi, ku riƙa sawa ku mata, atamfanku da leshin ku, mu ba mu da buƙatan gani, ku rufe jikin. Duk waɗannan abubuwa ne ma'arufai cikin addini. Amma kana fara faɗin su, sai ka ga dukkanin mutane sun taso maka, sai ku rabu biyu, da ku masu faɗi da waɗanda ba su yarda da su ba. To haka nan ɗabi'an mutane yake tun fil azal. Shine ake ce haka nan bayan da shari'a ya zo musu, sai kuma suka zaɓi ɓata, sai ga an rarrabu, wannan su yi nan, wannan su yi nan. To bayan nan sai Allah yake cewa, sai Malam Fauzan yake cewa, fastasnahum faqala Asif, Imam al-Barbahari, sai ya ware na ƙwarai ya ce, yanzu za mu koma maganar Allah. Fahada Allahu alladhina amanu limakhtalafu fihi min alhaqqi bi iznihi. Sai Allah ya datar da wanda suka yi imanin, wato daga wannan saɓanin zuwa ga gaskiya. Su ba su bi wannan saɓani ba, sai suka ɗauki daidai. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah ke shiryar da wanda ya so, man yasha'u, mashi'ar Allah ce. Shi yasa sai mun yi tadarru'i, mun ƙanƙantar da kanmu gaban Allah ya ba mu shirya. A zaɓe ka ma ka zamo cikin masallaci a wannan lokaci, wannan Allah ne ya so kuma ya baka falala. In ya so ba, mutum sai ya samu kanshi gidan sabo. Muna tsakanin jabar da ƙadar, kamar yadda mai Tahawiya yake gaya mana mas'alar ƙarshe ta littafin shi. Mu ba 'yan jabariya ba ne, ba 'yan ƙadariya ba. Cewa Allah da ƙarfi ya tursasa ka ka yi saɓo kuma ya ƙona. Lokacin sallah yana abin nan da wuri wannan karan. Khairan, insha Allah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, la tazalu isabatun min ummati zahirina ala alhaq. Ba za a taɓa samun wato al'ummata an gushe ba a samu wasu jama'a da suke kan gaskiya ba. Kun ga wannan maganar muhimmiya ce. A yau ma akwai su, Allah ka sa mu cikin su. Zahirina alal haq, Allah yana taimakon su akan gaskiya. La yadurruhum man khazalahum. Duk wanda ya zo ya saba musu, ya ƙaryata su, ya ce kar ku saurare su, baya cutar da su, saboda dama ba dan shi suka yi ba. Zuciyarsu Allah suke neman ya saka musu. Don haka wai wanda ya zo yana ƙaryata su, yana ɓata su, yana musu rududi, su wannan ba masa damun kansu da shi. Hatta ya'tiya amrullahi wa hum zahiruna, har al'amarin Allah ya zo suna nan a tsaye ana taimakon su. Muslim ya rawaito wannan hadisi daga hadisin Thauban. To wannan shine gaban da muka yi na baya, za mu tashi gaban yau in Allah ya so. Malam yake cewa, wa'lam rahimakallah anna al-ilma laysa bi kasrati riwayati wal kutubi. Muhimmiyar gaba. Dan uwa, Allah ya rahamshe ka, Ahlus sunna suna amfani da kalma ta lutuf, ta sassauci ko da yaushe. Saboda menene Allah ya siffanta su ruhama'u bainahum? Haka nan a tsakaninsu suke da wannan siffa. Ko zance ne wannan ya ce Allah saka ma da alheri, wa jazakumullahu khairan. Kullum addu'an alheri ke yawo a tsakaninsu. Amma tsakaninsu da wanda ba su ba fa, sai ka ji sun ce sun cika kaushin hali. Ana ɓata Ahlus sunna ce sun cika kaushin hali. Saboda umarni ne aka yi musu. Wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghayri. Umarni ne an ce ka kauda kai daga gare su, ‘yan bid'a kenan. To in ka kauda kai daga ɗan bid'a, sai su ‘yan bid'a sun fi ka baki, sai su ce kana da kaushin hali, ka yi laifi. To amma a tsakanin ‘yan uwa Ahlus sunna salafiyun zaka samu ba haka ba ne. Babu wani mai kaushin hali tsakani. Kyautata ma juna ake da musa'ada da taimako da ƙauna. To shi yasa malam za ka ga da littafai da yawa suna amfani da wannan i'lam rahimakallah, addu'a ake ta yaɗawa a tsakaninmu. Allah ya rahamshe ka, ya rahamshe mu gaba ɗaya, amin, da shi duka.
Annal ilma laysa bi kasratir riwayati wal kutub. Ilimi ba da yawan ruwayoyi ba ne. A babi kaza ka san kaza, a babi kaza ka san kaza, wal kutub, ko ka cika falanka da littafai, ba nan ilimi yake ba a mahangan Ahlus sunna salafiyyu. Amma a mahangan sauransu wanda ba su ba kuma sun fada cikin gidan bid'a, su da yawan littafanka ne, da yawan waɗansu fannoni da ka mai da himma a kai, fanni kaza ya san wani abu, fanni kaza ya san wani abu, fanni kaza, ko in mutum ya musu wa'azi su ce abin da bai san fanni kaza ba. Wannan duk sufan yan bid'a ne. Kuma la yadurruhum man khazalahum wala man khalafahum. Ahlus sunna wai dan ka saba musu bai cutar da su. Bari mu ga mahangan Ahlus sunna. To menene ake so tunda ba yawan ruwaya ko yawan littafai ba? Wa innamal ilmu wa innamal alimu man ittaba al ilma was sunan. Malami ba wani ba ne sai wanda ya bi sunna, ya bi ilimi, ya bi sunna, shine kawai malami a wurin. Wani na nan duk littafin da ka kawo mishi zai faskara maka shi, wato zai maka dalla-dalla da shi, amma haliqul liha, gemu wannan ya kasa bari a fuskar. Umarni mai sauƙi da al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisin Abdullahi bin Umar, i'ful liha wa kushawari, ya kasa bari a fuskan shi, amma wai kuma zai zo ya ce zai muku wa'azi. Ire-iren su yake ma wa'azi. Amma duk mutumin da ya san sunna ya san wannan ba mahallin shi ba ne, ba mahallin shi ba ne. Yadda dai ba za ka ga soja mai hannu ɗaya ko soja gurgu ya zo muku da kaki ya ce shi kaftin ne na soja zai muku kaza a yawunsu, kai ka san wannan ba soja ba ne. In ma sojan ne to ba mai lasisi ba ne. Ta ba yadda za a yi soja su bar mai hannu ɗaya ko mai kafa ɗaya a matsayin soja, don ba za ka iya aikin ba. To haka kai ma kana zuwa ga wani mai shararren gemu ka san ba filin shi ba ne, ya zo ne don wani abu, ire-irensu ne za su bi. Wanda ya bi soja mai hannu ɗaya ya san ba zai kai su ga ko'ina ba, sai ruɗu, don ba zai ma iya riƙe bindigan ba. To haka ka bi mutumin da ya dagargaza sunnan ma a jikin shi, ko gashi wai zai karantar da ku addinin manzo Allah, amma wandan shi yana sharan ƙasa. Ina sunna? Shin annabi sassan ya zo mana da sunnonin nan ne kawai don in mun so mu ɗauka, in mun so mu aje? Kamar yadda wani yake yi min raddi, yake ce mini, me ma Albanin na Albani me ya zo da shi banda Jalsatul Isra? In na gana ma wata ran in wata rana ba na yi. Wai abin da yake ce mini ke, wai in ya gana ma wata ran yayi, wata rana kuma ba ya yi. Wai dan ya ɓata Nasiruddin Albani, ya ɓata malaman sunna, domin ya san mu za mu ji zafi in an taɓa malaman sunna, shine yake mana wannan zance. To ala ayyi halin, haka da yawan mutane suka ɗauki sunna, ba za a yi aiki da ita ba, ba za a yi aiki da ita ba sai dai in ka so. To wannan malam ya ce ba fa haka yake ba. Malami a mahangan sunna shine wanda yake manittaba al-ilma was sunan, wanda yake bin ilimi da sunna. Malamin da zai zauna yana ta kallon TV, ai ta nuna mai 'yan mata da samari, ai ta nuna mishi tarkace da fima-fimai da Hausa fim, da wace ka'ida yake aiki? Da aka ce mana wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, mata ma nafsul hikaya, wa kullil mu'minati yaghuddna min absarihinna. To da kuka zauna kuna ta kallo, da wace ka'ida kake aiki? Ilimi yayi wani wuri, kai kai wani wuri. In ka ce la, ba za ka kula TV ba, sai a ce ma mutashaddid, mutashaddid. In babu TV a gidana na zama mutashaddid? Wallahu almusta'an. Ilimi an ajiye shi gefe, aiki an bar shi gefe. Shine malam yake so ya nuna mana dole su zama mutane a mahangan Ahlus sunna salafiyun, dole ilimi da aiki su tafi. In ka san doka to ka aikata ta aikace, amma ba a sanin doka dan zama cikin littafi.
Wannan da yake wannan surutun ba mu muka karantar da shi ba, wannan tun kafin ya.